Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ni a cikin shirin Madubin Rayuwa. Shiri ne wanda zai rinka ilmantar da mu, faɗakarwa tare da tunasar da mu kan fannoni daban-daban na rayuwa. Ku biyo ni domin jin da me zan zo muku. Dukan yabo mafi cancanta su tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, maƙagi, mahaliccin kowa da komai, mai isa da iko akan kowa da komai, wanda yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma ya karɓe sanda ya so. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗa mana cikin hadisinsa cewa shugaba inuwar Allah ne a bayan ƙasa idan ya tsaida adalci ga talakawansa. Manufata ta yin wannan jan hankali shine jawo hankalin shugabanni a wannan lokaci akan su yadda su zama inuwa mai sanyi wadda talakawa za su samu gurin fakewa da kuma samun aminci a cikinta. Kamar yadda fiyayyen halitta, shugaban kowa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa wanda haka ba zai samu ba sai idan kowane shugaba ya zama mai adalci da tabbatar da shi a tsakanin talakawa. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya yi riƙo da hannun duk wanda ya danƙa wa kula da bayinsa domin samun a gudu tare a tsira tare. Ya Allah, ka ba mu dacewa don alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A nan na kawo ƙarshen wannan shirin namu na Madubin Rayuwa na wannan satin. Ku biyo ni a wani satin domin ganin da me zan zo muku. Tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Enjoyment ga daɗi.